Kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito ku sai ta tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? Kuka kamo Dala za mu amsa maka karkai damuwa.
To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a wani sabon shirin. Shirin da yake zuwa muku kai tsaye a wannan lokaci a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma kamar yadda aka sani, shirin wannan rayuwa shiri ne gyara kayan kafa wanda baya taba zama sauke maraba. Shiri ne bulaliya kan hanya, aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ƙi Allah ka kore mana, Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Ya Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ya Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira.
Tushen misali, idan mahaifi ko uba sun gina maka tarbiyya, sun yadda sun amince da kai cewar ba za ka aikata wani irin laifi ba ko wani ɓangaren wani kaba'ir haka a wani ɓangare na daban, ka je ka aikata wannan laifin, ka ci amanar iyayen nan naka da suka gina maka wannan tarbiyya, suke ganin cewar ba za ka ci amanar su ba a wannan tafiya.
Haka.
To saboda haka abin da za ka ringa dubawa mafi yawancin lokuta, kana ganin cewar shin ya kamata kai a karan kanka, misali kai da za ka je ka ringa aikata wasu laifuka, kan ma a miƙa ka ga gaba can gaba, misali a ce baka kyauta ba ɓangaren a miƙa ka a ce misali ka ci amanar mahaliccinka da ya halicce ka, ko kuma baka kyauta ba a wannan ɓangaren iyayenka ma misali a nuna sun aminta da kai, sun yadda da kai, sun yadda sun sahale maka cewar kai mutumin kirki ne, amma kuma ta daga baya, ta daga ƙarƙashin ƙasa kana aikata wasu abubuwa waɗanda in aka zo aka faɗa musu da baki ba gani suka yi ba zahiri, za su ce ƙarya ne.
Duk inda kaga al'umma a firgice, cin amana ne haddasa.
Wannan haka yake.
Bari, cin amana babban bala'i ne. Ai da kai da Ubangiji da ya halicce kama Mala Adamu, ai amana ya baka. Masu dukiya da masu ilimi da masu shugabanci, dukkaninsu amana ce Allah ya ba su.
Haka.
Ka fahimta? Shi duk inda ka ga an samu kuskurewar ɗaya a wajen kalmar riƙon amana, za ga mutane ai sun shiga tagayyara, sun shiga firgici, an rasa komai da komai. Ko da fa da akwai ilimi, ko da da akwai dukiyar, matuƙar babu amana a cikin ta, Adamu,
ana samun damuwa.
To a ka kalla mana yanda kamar yanda aka yi maganar misalin 'yan daba ɗazu ko 'yan sara suka da wani abu. Idan ka kalle su wa'annan a tare suke guri ɗaya, amma suna da amana irin ta tasu. Duk ran da wani ya kuskure ya ci amana a ciki, za ka ga aishi za a kaddamarwa.
Wallahi tallahi wannan haka yake.
Allah ya raba mu da cin amana dai, amma gaskiyar magana A cin amana yana haddasa manya-manyan abubuwa waɗanda za a zo ana kai ta addu'a ma ka ga addu'ar ta ki samuwa yanda za ka biya naka bukatun. Cin amana, idan ana magana cin amana, ai dole dama al'umma ma ba za su zauna yanda suke so ba idan ka kalli yanayi da al'umma suke ciki, musamman a wannan yanayi, sai dai Ubangiji Allah ya mana magani.
To ai Malamin, wato su a cikin su ma da kake magana nan, su waɗanda ma suke fita su je su yi sane ma a cikinsu, a junansu ma suke suna riƙe wa junansu.
To bari in baka wani misali guda ɗaya.
Idan wani ya je Na'am.
Kar kai nisa. Irin wa'annan yan fashi da makami da ake kamawa, ba idan misali aka taso su, wasu suka tsere, aka kama guda ɗaya misali, duk yanda jami'ai suke mai, wani sai dai ya mutu ba zai faɗa ba, dan ba zai ci amanar su ba.
Kaga shi ya riƙe amana kenan.
A kaga
Kaga dai ba abin arziki ba ne.
Ga ɓarawo da
Amanar aikin sabo
Ba abin arziki ba ne ka gani.
Ga ɓarawo da riƙon amana.
Ba abin yi ba ne, amma ya riƙe, wallahi ba zai gaya maka raguwar mutanen da suka je aka yi wannan abu, gara shi ya yadda ya mutu.
Shi a matsayinsa na ɗan fashi da makami, amma ya riƙe amana.
To.
Allah ya rufa asiri. Bari mu je mu ji wannan rahoto na Khadija.
Khadija da rahoto ba.
Khadija ba akan wannan batun Indabawa, maman man.
Indawa. Maman yan rigima.
Da Mimi.
Wannan rayuwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar don mai karuwa.
Mai sauraro, Khadija Rabi Inda ba ta cikin shirin Wannan Rayuwa ɗauke da ra'ayoyin al'umma dangane da maudu'in da aka fara tattauna a jiya Litinin ta cikin wannan shiri na Wannan Rayuwa. Duba da yadda zaka ga a wannan lokacin da ake ciki rashin amana yayi karanci ko kuma riƙe amanar. Hakan ya sanya muka jiyo ra'ayoyin wasu al'umma ko ta yaya ya kamata a magance irin wannan al'amari na amana ko kuma riƙon amanar.
Gaskiya ne, yanzu duniya, idan kin karanci yadda duniya take tafiya yanzu, gaskiya amana ce karanci kamar yadda kika faɗa. Musamman wani kina ganin kin yadda da shi, kin amince da shi, zaki bayi sirrikan ki da yawa, wala mace wala namiji, amma sai ki ji maganan ku bi kuka yi daga ke sai shi, sai ki ji shi a wajen wani. Kinga kamar shi ma cin amana. Sannan musamman mu mata, yadda muke yan mata, shi yasa ni ban yadda ma da kowace mace wai a matsayin ta na budurwa wajen ƙawata ne in baki amana, ko irin bana nan in ce ga lambar saurayi na ko ba na aron wayan ki in kira shi, saboda wannan ma cin amana ne. In aka gamu da mai cin amana, za ta iya kiransa faɗi halayen da ba shi nake ba, ta zo kuma daga baya ni in zo ina tunanin wani abu a kai, sannan kuma ita kuma ta yi ne don ita ma son ranta, ita ma abun da nake so din tana da buƙatar sa, to za ta iya son sa daga baya kawai sai dai in juye wuf da ita, ni kuma na koma gefe.
To wani hanya yake ganin za a bi domin a magance irin wannan al'amari a ce ana riƙe amana a wannan lokaci da muke?
Gaskiya ni dai a ganin na, ni dai Shamsiya, ina tunanin in dai wannan abun ne sai dai mu ji tsoron Allah. Ko duka masifin da yawa a ƙasar nan, idan kin kula, akwai taɓarɓarewar cin amana a ciki, saboda cin amana ba ƙaramin abubuwa yake kawowa na lalacewar rayuwa ba ma gaba.
Gaskiya amana ta yi karanci yanzu wallahi.
To me ya jawo?
Abin da ya jawo, saboda gaskiya yanzu mutane zaka ɗauke su ka yadda da su 100%, amma su gaskiya ba haka suke ɗaukan ka ba. Suna son kawai su ga wani ɗan abu ya zo domin kawai su cuce ka, amma a fuskar su za su dinga nuna maka lafiya kalau suke.
Kamar ya?
Yauwa, kamar wata aiki ta haka muka yi da ita, ina ba ta ATM ina ta je ta siya mana abu ko kuma ta cire min kuɗi. Kawai wata rana ta ɗauki ATM ta tafi ta je ta cire min kuɗi, ban sani ba, kawai sai alatin nake ta gani. Da aka zo ni ban ma taɓa kawo ita wace, saboda na riga na yarda da ita. Kawai da aka yi bincike aka yi bincike saka gano ashe ita ce ma take zuwa ta cire kuɗin. To kin ga wannan ai babban cin amana ne.
To da kika gano ita ce, ya kika ji a ranki?
Kawai ban ji daɗi ba saboda yadda da na bata. Ban ji daɗi ba kwata-kwata. Kin ga gobe za ta bani dama cewa kan in ƙara yadda da wani.
To kenan za a ce tunda hakan ta faru da ke kika daina yadda da mutane saboda amana ta ki da aka ci.
Ai dole zan ɗan rage yadda da mutane saboda yadda na yadda da ita kamar a jikina take haka ne da ita, shi yasa kawai na ga bashi da wani amfani na ci gaba da yadda da mutane.
To wani irin kira zaki da al'umma da su daina irin wannan al'amari na cin amana duba da yanayin da ake ciki?
Eh to gaskiya kiran da zan yi wa al'umma shine su ji tsoron Allah. Duk kuma wanda yake son ka yana son ka tsakanin shi da Allah, ka riƙe shi hannu bibbiyu kamar yadda ya riƙe ka, saboda cin amanan nan ba inda za ta kai ka sai dai ga halaka.
Na'am, wanda yake son ka kenan ba zai iya daka ba kuma ya ci amana ka.
Eh to wanda yake son ka tsakani da Allah gaskiya ba zai iya cin amana ka ba, amma duk wanda ka gama wai yana cewa yana son ka ya ci amana ka, to gaskiya ba tsakani da Allah yake son ka ba.
Eh gaskiya da duba da yanayin da muke ciki a wannan lokacin, cin amana ba wani abu ba ne ba a ganina, saboda wani ne kana tunanin ka yadda da shi kayi komai, zaka ba shi yadda 100%, amma shi in ka bashi sai ya ci ma amana.
Kamar yaya kenan kuma ka yarda da mutum ya ci ma amana?
Kamar yanzu alal misali, kai kana da wayarka mai tsada haka, shi wani abokinka ba shi da ita, to za ka yadda da shi ma ya zo irin ya ce ka ara mishi ita, ka ba shi, ya je ya haɗa baki da wasu abokanansa saboda yana maka baƙin ciki, a sace ta ko ya bayar da ita ya zo ya ce ma an sace. In ga cin amana ta shigo cikin wannan abun, amintar da kai mishi. Ni a gani na wannan yanayin shi yake janyowa a ci amana gaskiya.
Wane irin yanayi kenan?
Yanayin nan na talauci da kuma rashin aikin yi, ci amana.
Wato talauci da kuma rashin aikin yi shi yake jawa kawai mutum ya ƙudurce a zuciyarsa bari ya ci amanar wani.
Eh, wannan shine.
Ko kuma ya kirki amanar wani.
Wannan shine sosai, wannan shine talauci shi yake janyowa ma komai ma.
To duba da ada zaka ga wannan ɗabi'a ba a da ita ta rashin amanar ko kuma wani ya ce wani amana. Ya kake gani a matsayinka na matashi yadda za a dawo hanya a ce kowa zuciyarsa ta daidaita, a daina cin amana ko kuma a riƙa riƙe amana?
Gaskiya ni dai a gani na, ni matashi, abin da zai janyo a daina irin wannan abun abu ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, kamata yi matasa kamata su tashi su nemi aikin yi gaskiya sosai, ba wai sai sun lari da sai an musu ba. Tashi a nemi na kai sosai da sosai shine zai rage cin amana a tsakanin mu matasa.
Mai sauraro, Khadija Rabi inda ba kenan ku saurara ɗauke da ra'ayoyin al'umma dangane da wannan maudu'i da ake tattauna ta cikin shirin Wannan Rayuwa. Sai kuma gobe idan Allah ya mu za ku ji mu da wasu ra'ayoyin al'umma.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa. Eh, da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar don mai karuwa. Allah na saka kalikina mai ban iko zana zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara.
Maza kowa ya gyara don kaucewa. To, Khadija ta Indabawa, Maman Mimi da Man da Faruk, sannan ki da ƙoƙari.
Ƙwarai da gaske.
Kaji kuma yadda al'umma su ma suka maganta akan abin da ya shafi batun amana wanda haka ake ta yi.
Haka.
Ta kayi wani bayani yanzu kafin mu dawo. Me kace ne ma da yake yau abubuwan sun man yawa?
Eh, gaskiya ne da batun cin amanan wai?
Eh, kayi wata magana last yanzu nan kafin mu dawo ba.
Eh, da
Dab da kafin a dawo.
Eh.
A ai cewa ne ba na son ganki cikin talauci.
A ba wannan ba, a ba wannan ba.
Ba wanke. A to ce ai malam ne ai ya ce idan duniya za ta firgice maciya amana ne za su yawa.
Eh, yawwa.
Wannan cin amana da misali ake kalli yana ɗaya daga cikin alamu na tashin alkiyama.
Ya
Yana daga ciki, a tambayi malamai ki ji, mu ma ji su muka ji suna faɗa, don haka ma muka gaskata muka abin nan.
Za su zo ai za ma su zo teburin nan.
Saboda idan za ta ƙare duniya sai maciya amana su yawa.
So
Kin ga ba babba ba ƙarami ba ma, idan mutum yana da mata to babu a ƙaninsa ko wansa wajen ci masa amana, babu ita kanta macen wajen ci maka ma'ana, babu aboki.
duk za su iya. In ka ji ma mutum ya yi abu wallahi sai ka yi ta mamaki al'amin ka ce wai yanzu wane ne a ce a ai mace kuma har ma in ki ake masa a ce ai ba mace amma ai su da ma waɗannan mace amana ne, ai ya ci amanarsa, ai yayi kaza, ai yayi kaza, ai yayi kaza.
To kin ga to shine zamanin da zaki ga din a kina ina in hisba suke kama irin wannan masu yawo na dare, a zo kuma a zauna ki ga har a ciki akwai matan aure.
Gaskiya ne.
Idan an ce namiji yana da aure yana cikin wannan al'amari na cin amana ba daidai ba ne, amma muni da illa na mace ya fi yawa.
Gaskiya dai.
Muni da illa na mace ya fi yawa.
Da sabo sabo ne ba.
Eh, sabo sabo ne, amma dai kuma kowanne akwai girmansa.
A to. A to.
Kai Allah ka raba mu da cin amana, amma dai gaskiya wannan cin amanar da ake ciki Malama Asma'u yana ɗaya daga cikin abubuwan da yasa zaki ga an firgice a rayuwar kuma ana ta neman sauƙi ya ƙi ya samu. Ya ƙi ya samu, a rasa ta ina ne sauƙin ya ƙi ya samu.
Wallahi tallahi.
To mutum ya baka amana ka ci, yaro ya ci amanar babansa, mace ta ci amanar mijinta,
Wata mata ita wata mata jiya ta kira ta ce wallahi ita ce take ci mata amana. Ta ce ta fi shekara 3 ashe yarinyar nan wai tana da waya a hannunta kuma tana ta aikata abubuwa, wallahi bata sani ba. Ta ce idan za a ce mata yarinyar nan ta ce za ta yi mata abubuwa, ta ce wallahi ba za ta yi da, ta ce amma ta ci amanarta.
Da sakaci ma.
Daman ba shi yasa na fara magana ɗazu akan maganar cin amanar iyaye ba. Akwai wani wanda na sani, wallahi tallahi nake gaya maka, mahaifinsa yana iya bakin ƙoƙarinsa a kansa wajen ɓangaren bashi tarbiyya.
Haka.
Ya kai shi, zancen da nake yi maka, ya kai shi Maiduguri, ya yi karatu, ya haddace Alƙur'ani, ya yi komai. Wallahi yara in suka zauna, shi ba mahaifin nasa in ya ga yara a loko sun zauna haka, a ɗan zauna haka, gani yake yi babu lalatattu irin waɗannan yaran, wanda kuma su Eh, yana aibata su, iya ganin cewar su sun gama ƙurewa wajen lalacewa.
yana aibata su.
Bai san wancan ɗan nashi ba wanda ya kai shi ya tsaya a makaranta, ya kai shi ya sauka, ya hadda, ya satu.
Ya je wa ladaina.
Ya je wa ladaina. Na rantse maka da girman Allah, idan ka ga abin da yake yi, wato shi a tafiyar ma baba ake ce mai.
Ye.
Waɗannan yaran na lokon gabaki ɗaya babu wani wanda yake da kafasitin jerawa da shi a ɓangaren asha. Wallahi ba shi da sa'a.
Uban bai sani.
Uban bai sani ba. Uban yana ganin ɗansa ɗaya yake saura kaɗan ya kamo babban malami.
Ɗansa shine sahabi dai.
Ai dai ya kamata dai ya kamata dai su rinka, ka gane, su rinka kula.
ɗansa ya kamo babban
Ba wai in ka saki wai ka tura yaro makaranta ko ka tura shi kaza ka ce wai ka yarda da shi 100%. Ita rayuwa fa ta kula sai kana taka tsantsan, kana dan bi, kana ankara, kana gagganewa.
Wato maman ba haisa a wannan Ba wannan ba ne illar, bari ka ji, ba wannan ba ne illar, aibata ƴaƴan wasu ne illa.
gaba ya je ya dara karatun fa.
Ka fahimci abin da yana ganin ɗansa shiryayye ne, wayannan su ne lalatattu.
Dama in dai zaka aibata
Maimakon ya zo shi ya shiga cikin su ya dinga yi musu nasiha, yana nuna musu Allah baya son wannan, baya son wannan, bai kamata a zamantakewar yau da kullum mu iyayenku ne kaza da kaza, sai ya koma baya yana aibata su, yana gaya musu lalatattu ko. Shi yasa na sai
ba wai yawan faɗa yake yi a baki ba, kawai shi gani yake shi ƴaƴansa ya ba su tarbiyya, amma an ajiye yara a loko ba a ba su tarbiyya, ba a kula da su, ba a wane Ashe in an je gurin aikin banzan
ganin su yana ganin banzaye ne su.
Shi ne jagora, ɗansa ne jagora. To Allah ya rufa asiri. Ga masu sauraro na ga suna ta kiran mu 08090420885 layin maza, mata su kira ma kan 08066200885 ko a turo sako akan 07052530029 a cikin shirin wannan rayuwa inda muke tattauna dai ga dai rayuwa tana ta tafiya, ga kuma yadda abubuwa suke kasancewa.
Wannan rayuwa.
Nan ɗin ne ko nan ne?
Allah ya bada.
Ko ma ina ne ya dai dago mana dai.
Taɓa mu ji.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am, da muke tare? To.
Wannan layin nata ya katse.
Yana ma tafiya amma
Eh, network ne da saboda na ga layin mazan shi ma.
Shi ya dunkule ma.
Eh, guri guda ta sai mu haɗa a can. Ko a na matan ne. Eh, nan ɗin ya gaza.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da muke tare?
Barka da aiki, a lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ba ta alkhairi.
Muna godiya, da muke tare?
Ummi ce daga garin Gombe.
To Malama Ummi, muna godiya.
To mun gode. To ga nan kuma wani ma ya shigo.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Usman
Malam Aminu tare da abokan aiki, barkanku da rana.
Muna godiya daga fada.
Na'am, to alhamdulillah, na ji abubuwan da kuke tattaunawa akan cin amana. Gaskiya wannan rayuwa ce kawai da shi Allah ya gyara mana.
Amin.
Domin kuwa ni kaina akwai abin da yake bani mamaki, Malam Aminu.
Na'am.
Za a ga ko tafiya ce ta haɗa ku da mutum kamar akan abin hawa haka.
Haka.
Ko akan abin da misali. A koyaya kaɗan motsa sai ka ga ya kalle ka, ya kalli aljihunka.
Wallahi tallahi.
Saboda tsabar ba yadda ba amana.
Yi wallahi.
Yawwa, ba yadda, gaba ɗaya tsoron juna ake. Babu shakka abin nan yana ƙara ɗaure mun kai, sai dai kawai mu ta roƙon Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan cin amana, kuma ya kamata al'umma a tsarkake gaskiya, domin kuwa abin babu daɗi.
Allah Ubangiji ya tashe ku lafiya kuma da gafa da mana tare da ku.
Muna godiya da gafa da shi ma dan sahun bai yadda da ku ba.
Wallahi tallahi haka.
An kalan kallon sai
A cikin fasinjoji da ka dan ji wayarka tana gefe, ka dan ji ya ga dole dai sai an Eh, ya dai bare zaka gyara falaka.
Ce malam ya dai.
Hello, salamu alaikum.
Hello, ina yini ku?
Muna lafiya.
Lafiyar mu kalau.
Lafiya lau.
To madalla.
Yawwa, da wani.
Kai tsaye ne kuna magana da Firdausu Abdullahi Tudun Wadar ɗan Kare.
To Dausa Abdullahi Tudun Wadan ɗan Kade, muna jinki.
Ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya. Ba ɗan tsokaci?
Ban dai taɓa samun ku ba sai ina muku fatan alkhairi.
Mun gode miki.
To muna godiya, maraba.
Malama Firdausi.
Sabuwar shigowa ce.
Eh, gaskiya kwai ƙoƙari an samu wani ma ya zo.
Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke magana cikin shirin wannan rayuwa?
Alhamdulillah, duka da yi mama na ji ana mura. Mun samu Mustapha Hussein ko da idan Allah.
Wa ke?
Kuma alhamdulillah Allah ya saka muku da alkhairi.
Wallahi namu ne ke mura
Amin.
Wato na ji shirin gaskiya yau shiri ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske.
Na'am.
Saboda yanzu babu abin da yake damun al'umma sama da irin wannan haka. Saboda za a ga kowa bai yarda da kowa ba illa.
Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi karuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito kusa ta tashar don mu yi karuwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? Kuka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu.